الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya ba mu dama na zuwa wannan munasaba mai albarka ta rayar da rana da lokaci wanda irin sani Allah ta'ala yi ma duniya baiwa da fiyayyen halitta Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan munasaba wadda ake taraya ta a duk faɗin duniya, musamman ma a wannan yanki namu, yadda ya zama na ya kasance ana raya wannan munasaba tun kamun gabatowar wata a matsayin tarban wata. Haka kuma aka yi abin da ake ce rakiyar wata kamar abin da muke yanzu, yadda yake kenan har zuwa ƙarshen wannan wata za a cewa abin da ake ta yi kenan. Har zuwa ƙarshen wannan wata abin da ake ta yi kenan a wurare daban-daban. To shi taro irin wannan na maulidi an saba in aka haɗu akan faɗi tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, garin da aka haife shi, mahaifansa, lokacin da ya taso, girmansa, wato gaskiyarsa da amanarsa, danginsa, da dai sauran abin da duk ya wanici wannan na rayuwarsa. Wannan tun a islamiyu muke jin wannan, da kuma zawiyoyi da wurare da ake raye da irin wayannan majalis din. A harkance ita wannan harka ta musulunci ƙarƙashin jagorancin Zakzaky Hafizahullah, ita kuma takan ɗauki wani sashi da yake bata gafala ko ta manta da wannan sashi da mafi yawan al'umma suke mana a kai ba, shine na tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da tarihin inda ya fito da kabilan su na Banu na Quraish da Hashim da sauran iri-irin wayannan, da kuma gwagwarmayansa na wa'azi da tabbatar da addini da kuma hijiransa da kai da kawansa duka da hadafi guda. Hadafin ko shine samar da al'umma. To ita harka sai ta zama wannan fagen tafi ƙarfafawa, kasantuwan masu magana akan wannan ɓangare sun karanta. Amma masu magana akan tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da faɗi tashinsa da gwagwarmayansa da hijirarsa da mu'amalansa da mutane da sauransu, wannan sun yawaita. Kowace zawiya ka je abin da zaka ji kenan, kowace islamiyya ka je abin da zaka ji kenan. Duk inda aka yi majalisi dai wannan abubuwa su ake maimaitawa, duk da yake wato ainihin ana da ƙarfafa ta janibin abin da ya shafi shi saƙon da aka zo da shi da giɓin da ke tsakaninmu da aikata saƙon. Wannan galiban shi ita harka tafi magana a kai, cewa menene gibin da ke tsakaninmu da saƙon nan na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, domin manzan nan an aiko shi ne zuwa ga al'umma baki ɗaya, ba ma al'umman Larabawa ba, al'ummar duniya baki ɗaya. Kuma a wannan lokaci ka iya cewa babu wata jama'a wadda take da sunan al'umma, ba wata jama'a da take da sunan al'umma, sawa'un a gabacin duniya ne ko yammacin duniya ko kudancinta ko arewacinta ko tsakiyarta. Larabawa Da aka same su, an same su kaman suna kara zube ne, ta yadda yake ba su da jagora ƙwaya ɗaya, ba su da wani takamammen tsari na rayuwa, illa suna da abin da yake na al'ada ta yau da gobe, kaman cewa almulku liman qahara, ko kuma unsur akhaka zaliman aw mazluman, ko kuma abin da ya shafi abin da suke ce ma alghazu, ko kuma abin da suke ce ma wato ainihin wa'adul banat, abubuwa daban-daban, munanan ɗabi'u daga wannan wuri zuwa wannan, sai kuma bautar gumaka wanda shine jigon rayuwarsu ko haɗuwarsu. An san Larabawa da ƙyamar 'ya'ya mata da binne su da rai. An san Larabawa da cewa almulku liman qahara, wanda yafi ƙarfi shike da mulki. Wato idan mutum yafi ƙarfin ƙabila, ƙabila tafi ƙarfin ƙabila, to shikenan yanzu wannan ƙabila ita za ta faɗa a ji. An san Larabawa da abin da ake ce mahamiya, wanda Allah ta'ala ce hamiyatul jahiliya, zafin rai na irin na jahiliya. An san su da ƙabilanci da fifita ƙabila akan wata. An san su da raba faɗa da takobi maimakon tattaunawa ko kai zuciya nesa. An san su da irin waɗannan ɗabi'un. An san su da wato ainihin camfe-camfe na abin nan dabbobi, cewa wannan ana hawa, wannan ba a hawa, wannan ana cin nama, wannan ba a cin naman, wannan kaza, wannan kaza. An san su da tsafe-tsafe ga da manya-manyan gumakansu na Lata da Uzza da Manata da Hubal da Isafu da Na'ila da makamantansu, da ƙanana da manya. Saboda haka ka iya cewa Larabawa kaman kara zuba, suna zaman kara zubanci ne, kowa da inda ya sa gaba. Illa dai an san cewa ƙabila ita ce muhimmiya. Idan ka nausa ka tafi ƙasar Asiya, ƙasashen Asiya misali, can ma abin da za ka gani kenan. Irin misali a ce ƙasashen Indiya, wadda aka fitar da Pakistan da Bangladesh a cikinta, ko Mongolia, ko sauran irin waɗannan ƙasashe, ko ka tafi misali ka tafi Sin, China kenan, ko ka tafi Caucasus, irin abin da ya shafi gabacin duniya, duka ba wata jama'a wadda take da sura ta al'umma. Sura ta al'umma. Al'umma shine wadda tarihi da addini da wurin zama da wal'alla ma yare ya haɗa su. Ba su da wannan, ba su da wani abu kama da wannan. Ba inda wannan abu yake. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama shi ya samar da al'umma da umurnin Allah madaukakin sarki, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, a wata aya wa ana rabbukum fattaqun. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shi ya samar da al'umma wadda ta tattaro abubuwa daban-daban, wadda yake idan ka dubi wannan al'umma a matsayin madubi, ka kalle mu mu yanzu wanda muke da dangantaka da wannan al'umma din. In ka kalli al'ummar manzon Allah wanda ya samar da wannan al'ummar tamu yanzu, to zaka ga wato bambancin mai yawan gaske ne, kuma gibin mai wawa keke ne. Na'am, muna karɓa sunan al'ummar musulmi, muna karɓa sunan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma a gaskiyar magana muna karɓa musulmi ne, amma ba mu zama al'umma ba. Mu ba al'umma ba ne, mu musulmi ne. Na'am, Annabi ya samar da al'umma, ya samar da al'umma ɗora akan tauhidi, ya samar da al'umma ɗaura akan manhaji, tsarin rayuwa shine Alƙur'ani mai girma. Ya samar da al'umma ɗora akan wasu ɓangarora na ibada masu ƙarfin gaske wayanda ba su turuwa. Sannan bayan wannan sai ya kawo abin da zai ɗaure ta waje ɗaya, shine jagoranci. Jagoranci kamar yanzu misali, idan mutum yana da tsintsiyar shara, ya kwaso tsintsiya, in dai ba ya sa kyalle ko wani abu ya ɗaure ta ba, to ƙarshen ta za ta watse ne. Ƙarshen tsintsiyar nan za a neme ta a rasa. To abin da yake faruwa da mu kenan, wanda kullum muka zo irin wannan mahalli shi muke dubawa.
Sai muga cewa to ya za mu yi mu cike wannan gibi wanda ke tsakaninmu da al'ummar baya wanda manzon Allah ya kafa sallallahu alaihi wa alihi. Wannan al'umma da manzon Allah ya iske ta kara zube, kamar yadda muke yanzu kara zube, ya tsara ta ne bisa tauhidi, cewa Allah ƙwaya ɗaya ne, ba ya da farko, ba ya da ƙarshe, shi ke sawa, shi ke hanawa, shi ne mai halitta, shi ne mai kashewa, shi ne mai rayawa, shi ne mai arzitawa. Duk wani abu samamme shi ya samar da shi, shi ya samar da rana da wata da taurari, shi yake saukar da ruwan sama, shi yake tsiro da itace, shi yake girmar da yaro ya tsofar da shi, shi yake wato ainihin rayar da mutum, shi yake bambanta kalan jikin mutum da yarensa da wurin zamansa, shi ya lamunce masa abincinsa. Sannan a lokaci guda kuma yana da makoma in ya gama rayuwa a nan, ita ce lahira. Yana da makoma, makomar da in ya gama rayuwa a nan to zai koma. In ya koma can yana da wurare guda biyu, imma aljanna ko wuta, wal iyadu billah. Da wannan manzon Allah ya gina tushen farko na al'umma. Saboda haka wanda Allah ya haskaka zukatansu suka watsar da bautar gumaka, suka yadda cewa eh manzon Allah manzon Allah ne, Allah ya aiko shi, saboda dama ba sa tuhumansa da faɗin abin da ba daidai ba, kuma sun sallama masa akan amana da gaskiya. Saboda haka duk abin da ya faɗa sun yarda. Wanda suke da rabo cikinsu suka yarda, suka yarda duk abin da manzon Allah ya faɗa. Sannan suka yarda ta hanyarsa kawai za su karɓi saƙon Allah ta'ala, tunda ba su san Allah ɗin ba, shi ya sanar da su, ba su san me Allah yake so da su ba, shi ya sani. Suka sallama mashi, suka yi masa biyayya, aka yi faɗi tashi, aka kawo, aka karfa, aka kafa al'umma baiwar Allah, al'umma baiwar Allah, wadda Allah kawai take ma biyayya, ba ta bambanta tsakanin duniya ta da lahira ta ba, saboda ya karantar da su cewa abin da kai a duniya shi zaka gani a lahira. Suna auna su da cewa me za su cimmawa gobe kiyama. Ba ma wannan ba, hatta magana ya gwada masa yadda za su yi. Ya ce Allah ta'ala ya ce masa ya gaya ma mutane cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wata magana da za ta fito bakin mutum face akwai mala'iku atid da raqibu suna naɗar wannan magana, domin gobe kiyama a tashi mutum yayi ƙarin bayani akan wannan abin da ya fito bakinsa. Wanda wannan maganganu ana rubutawa ne a littafi, wanda gobe kiyama za a ba mutum har ma ya ƙorafi ya ce ma li hadhal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Me ya samu wannan littafin? Me ya faru da wannan littafi wanda ba wata magana ko wani kankanan abu ko wani ko ma menene face ya kididdige shi yana nan a ciki? A ce masa ma iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafin ka, kai zaka yi wa kanka hisabi da kanka. In kai dan aljanna ne, in ka karanta murmushi har kunne, in ji Hausawa. In mutum kuma akasi kuma in ya karanta yayi ihu yayi kuka, ba kuma fa'ida, dama ta riga ta kubuce. Wannan shine abin da manzo Allah ya gina al'umma akai. Ya gina su akan jin tsoron Allah da yin aiki don Allah da kuma yin aiki domin samun kyakkyawar makoma. Wanda suka karɓa mashi suka rabauta da wannan. Makiya suka yi iyakar yadda za su yi su yaƙe shi, su ga bayansa, su kawo ƙarshen wannan kira da wannan da'awa. Allah ta'ala bai ba su nasara ba. Allah ta'ala ya lamunce mu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi nasara. Bayan tauhidi da ya gina musu a cikin zukata, suka san cewa da lahirarsu da duniyarsu abu guda ne, ba abu guda biyu ne daban-daban ba. Ba mutum zai abin da ya ga dama a duniya ba ne kuma ya je lahira ya samu wani abu daban. Abin da mutum ya gina a nan duniya shine zai samu a lahira, mai kyau da maras kyau. Wannan shine abin da manzo Allah ya gina mutane a kai, kuma suka yarda.
Wanda suka yarda suka yarda, wanda ba su yarda ba suka yaƙi abun ya fi ƙarfinsu, aka kawo ƙarshen su. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya haɗa su waje ɗaya bayan da aka kore shi daga Makka da jama'ansa suka yi hijira. Ya je abu na farko da ya fara yi shine gina masallaci. Gina masallaci domin tarbiyyantar da wannan 'yan tsirarin mutane wanda Allah ta'ala madaukakin sarki ya yabe su, ya ce masu kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. Wannan al'umma manzo Allah ya gina ta da gina masallaci domin ta, yana jagoranta su sallah hamsu salawat, salloli guda biyar a yini da kwana, sallan asubahi, azhar, la'asar, magariba, isha, suna yi tattare har ta zama masu jiki, har ta zama masu tarbiyya, har ta zama masu ruhi, ta zama masu jini da nama. Manzo Allah sallallahu ta'ala sallama ba wannan haɗuwa ta lokacin sallah ba, bayan awoyi a haɗu, bayan awoyi a haɗu, ya saba masu, ya ayyana musu ranar juma'a domin wanda suke sasanni da ƙauyuka su haɗu a matsayinsu na al'umma, su fahimci juna, su san juna, su san matsalolin juna, in ma ta kama a zauna a warware matsalolin juna. Hamsu salawat domin wanda suke kurkusa a haɗu a tattauna a ji menene matsalolin juna, wanda bai da lafiya a je a gaido shi, wanda aka ga yayi wannan bai samu halartar jami'i sau ɗaya sau biyu a je a same shi a gaishe shi, wanda ke buƙatan gudunmuwa taimako a taimaka mishi. Bayan wannan al'umma ta faɗaɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ayyana musu idodi, idin ƙaramar sallah da idin babbar sallah, saboda wanda suke nesa su kuma su haɗu, wanda suke a unguwanni su haɗu hamsu salawat, wanda suke a sassan gari su haɗu a juma'a, wanda suke ƙauyuka da sauran wurare su haɗu a idi. Al'umma ana ta ganin al'umma. Ya zo musu da koyarwa ta tarbiyyar ruhi, cewa akwai buƙatan mutum ya tarbiyyantar da ruhinsa a wata ɗaya a cikin shekara, shine azumi. Ya zo musu da ibadar azumi. Wannan ibadar azumi wadda yake da na nesa da na kusa da baki da fari da mata da maza baki ɗaya ake yin wannan azumi a wannan, sai mai wanda yake lalura ta hana shi yayi, ko a kwana 30 ko a kwana 29, a sannan a yi idi. Wannan tarbiyya kamar da Allah ta'ala ya kirawo ta, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. An musu wannan tarbiyya ne saboda su samu takawa. Takawa kuma ita ce wadda za ta hana mutum ya aikata ba daidai ba. Wato kaman ka iya cewa an sama mutum tarbiyya shi kashin kansa, wadda wannan takawa din za ta bashi kariya daga fadawa cikin laifi ko aikata ba daidai ba. Duk lokacin da aka gama azumin nan kwana 30 ko 29 aka karkare, sai ka ga mutane sun zama wasu daban, sun ƙara imani, sun ƙara kusanci da Allah, sun ƙara tausayin juna, sun ƙara soyayyar juna, sun ƙara ƙumaji wurin jihadi da ba da kariya ga addini da yaɗa shi. Daga wannan tarbiyya, banda wannan tarbiyya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyanci al'umma akan aikin hajji, cewa duk shekara kuma sai duk duniyan al'umman musulmi ta haɗu wuri ɗaya, da sutura iri ɗaya, da lafazi da take iri ɗaya, labbaik Allahumma labbaik, da ayyuka mashair iri, aje mashair iri ɗaya, ai ibada baki ɗaya na duniya, wannan ya ga na gabas ya ga na yamma, na yamma ya ga na kudu, na kudu ya ga na arewa, da bambancin harsuna da yare da wurin zama, a haɗu a matsayin al'umma. Jagoran su Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Bayan nan ya bar musu, ya bar halifofi wanda za su halifanci mutane, ya ayyana su 12 wanda za su jagoranci mutane tun daga wafatinsa har zuwa ƙarshen rayuwar duniya, har alkiyama ta tsaya. Wannan sannan ya bar musu manhaji. Manhaji shine alqur'ani mai girma. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ke cewa wanda da yake neman shiriya a wajen alqur'ani To zai halaka, ba zai same ta ba. Ya bar su akan manhaji wanda yake la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Barna ba ta zai ke masa ta baya ko ta gaba, mana farkonsa da ƙarshen da tsakiyar, ba inda za a samu a ci alƙur'ani gyara, kuma shi ya gyara komai. Saboda ka sai zama ya bar al'umma ɗore akan manhaji da ibadodi. Akwai zakka ma da na ƙetare, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da tsari na zakka, saboda abin da ake cewa at-takafulul ijtima'i, wato yadda al'umma za ta zauna lafiya ba tare da wani ya shiga haƙƙin wani ba, kuma kowa ya samu haƙƙinsa ta fuskacin tattalin arziki, ta fuskacin rayuwa. Aka kasa, aka ayyana abin da za a karɓi zakka a kai, aka kasa wa'inda za a baiwa zakka. Allah ta'ala ya khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Ka karɓi zakka daga gare su. Manzo Allah ya naɗa sa'i da masu karbowa. In an karbo kuma aka faɗi suwa za a ba, wanda dole mutum yana ɗaya daga ciki, ko mai bayarwa ko mai karɓa. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillah. Aka ayyana wurare guda takwas wayanda za a ba zakka, ko fakire ko miskine ko wanda ake bi bashi ko masu jihadi ko a tafarkin Allah ko kuma wato miskinai ko fakirai. Aka zana su, dole mutum zai faɗo ɗaya daga cikin guda takwas ɗin nan. Saboda haka aka magance ma al'umma na ɓangaren tattalin arzikinta da yadda za ta zauna lafiya. Aka karkasa zakka kuma daidai yadda za ta wadaci kowa, ta inda yake idan ka karɓi zakka bana tayewa baɗi ma ka fitar kai ƙashin kanka. So ba za a samu talaka ba, ba za a samu wanda yake bayi da aikin yi ba. Bayan wannan, kamar da muka ce, ya bar mu al'umma alƙur'ani a matsayin shiriya, wanda ba za su yi wani abu ba sai sun tuntuɓi alƙur'ani. Idan ba su samu mafita a alƙur'ani ba ko ba su gane abin da alƙur'ani ke ba, sai su koma wurin sunna, wurin zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan sun samu, falillahi alhamdu. In ba su samu ba, to kuma akwai hanyoyi daban-daban da musulunci ya tanada wanda za a nemi a koma ma alƙur'anin ta wannan hanya ɗin. Duk ba za mu ce ra'ayi ba, saboda addini ba ra'ayi ba ne, sai dai a ce a bi wasu hanyoyi wayanda ta nan ne za a koma zuwa ga alƙur'anin ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wannan dogon bayani ne. In aka kalli abin da ya shafi usulul fiqh da makamanta irin wannan, za a samu irin wayannan hanyoyi daban-daban. Wannan ita ce al'umma da manzon Allah ya bari. Wannan al'umma ita ce ta ɗauki saƙon nan ta kai shi Qubrus, Cyprus kenan. Wannan al'umma ai ta ɗauki addinin nan ta kai shi India, wata ta sifan kasuwanci, wani ta sifan du'at, masu kira, masu wa'azi, wasu ta sifan masu jihadi. Ita ɗauki addinin nan ta kai shi Istanbul, ita ɗauki addinin nan ta kai shi Misra, ta ɗauki addinin nan ta kai shi yammacin Afirka, ta ɗauki addinin nan ta kai shi Caucasus, can ƙasashen Rasha da makamantansu, su Uzbekistan, abin nan, sauran waɗannan ƙasashe da suke wannan kwanci, su Chechnya da makamantansu. Suka aka ɗauki addinin aka shiga da shi Turai, ya shiga ta Albania, ta Kosovo, ta Montenegro, aka kai shi kusa da Faransa, aka kai shi Andalus, aka kai shi ko'ina. Duk inda ka duba sai ka ga ita al'umma abu guda kake gani. Wahada aqida, duk inda ka shafa da na gabas da yamma da kudu da arewa, aqidan sa kenan, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahadatu tarikh, kowace tana ganin cewa tarihinta ya faro ne daga Adamu alaihi salam, tarihinta ya faro ne daga wa ana rabbukum fa'budun. A haka addini ya mallaki duniyan nan, addinin musulunci ya mallaki duniyan nan. Aka wayi gari shi ke faɗa ana ji. Ya kafa hukumarsa ƙaƙƙarfa. Da farko ya kafa ta a Madina. Bayan Madina ta yi ƙarfi, ta tambatsa, ta ɓulla irin kaman yanzu ma a cewa kaman Baghdad, ta tafi Turkiya, ta tafi Misra, ta tafi ina ne, dauloli manya-manya na musulunci, Ƙarƙashin jagorancin Alƙur'ani mai girma da kuma muminai waɗanda suka yi imani da wannan saƙo. Tafiya ta yi tafiya, Allah ya jarabci wannan al'umma sakamakon dalilin barin wasiyar Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah baya mantuwa, wa ma kana rabbuka nasiya, Allah ba mai mantuwa ba ne. Sai aka wayi gari al'ummar nan ta mance wasiyar manzon Allah, sai Allah ta'ala ya jarrabe ta da makiya. Idza asani man arafani sallatu alaihim man la ya'rifuni, kamar da ke anni ne ya saba mani, to zan dora a kansa wanda bai sanni ba domin ya dawwara shi. Haka Allah ta'ala ya yi ma banu Isra'ila da suka saba ma at-Taura, Allah ya jarrabe su da Buhutu Nasar, ba ma guje arni. Haka yake, haka Allah sunna Allah take. Da musulmi suka sauka daga koyarwar Alƙur'ani, suka sauka daga wasiyar manzon Allah cewa na bar muku abin da in kuka yi riko da shi ba za ku halaka ba, shine Alƙur'ani da iyalan gidana. Suka riƙe Alƙur'ani suka watsar da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, illa dai kawai suna nuna soyayya gare su amma ba biyayya ba. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa ma in tamassaktum bihima lan tadillu kitaballahi wa itrati ahla baiti. Madama kuna riƙe da su, mana kuna riko da su, mana kuna koyi da su, kuna biyayya gare su, ba za ku halaka ba. Ma in tamassaktum bihima lan tadillu, sai ce littafin Allah da iyalan gidana. To sai aka yi tsautsayi yasa aka bar iyalan gidan Annabi, ba aka bar su ba ma, gaskiyar magana ba kawai an bar su ba ne, an neme su ne a lungu da saƙo, tudu da kwari, aka yi ta kisa, aka yi ta kisa, aka yi ta kisa, har aka yi abin da ake abin nan tarihi ya kiyaye wanda ba a taba mai muni irinsa ba a Karbala. Aka kashe jikokin manzan Allah, aka yanyanke, aka tsintsinke kawukansu, aka tsire, aka yi ta yawo da su a gari gari. Abin da ya faru ya faru. Allah ta'ala ya sabkar da fushinsa akan al'umma, ya banko masu Holako. Holako ya zo, Genghis Khan ya zo, Holako ya zo ya yi abin da ya yi, ya yi ɓarna, ya kashe dubun dubatan musulmi, ya share garuruwa daban-daban, ya baje, sai da ta kai ma babu tubali akan tubali, ba blocks akan block, ya share ƙasa baki ɗaya, ya kashe maza, ya kashe mata, ya rusa birane. Sai birane sai dai bayan wasu shekaru aka sake tayar da wa'yansu na musulmi. Genghis Khan ya zo ya ɗora a kai, ya yi abin da ya yi, ya yi kisa, ya kada halifancin musulunci, aka kashe sarkin musulmin ma a Baghdad, aka kama sarkin musulmin aka sa shi cikin darduma, irin carpet, babban carpet, aka kwantar da shi a ciki, aka nannade shi, aka nannade shi, aka tattake shi, jinin shi ya tsiyaye da nan da nan. Aka ɗebi littattafan musulunci da musulmi aka zuba a cikin teku, suka bi ruwa. Sai da ta kai ma ana taka littattafan musulunci daga wannan gaba zuwa waccan gaba, sai a taka a dab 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 dab, a taka cikin ruwa, a fita daga wannan gaba a tsallaka waccan gaba. Littattafan musulunci ne da aka rubuta aka ajiye, sakamakon abin da wannan al'umman ta yi na barin wasiyar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daga baya, bayan duk wannan ya zo ya ɗan lafa, an ɗan ji sauƙi-sauƙi, sai kuma Allah ta'ala ya banko bature, sai ga bature shi kuma ya taho, ya tsallako ruwa, arni wanda ba ya sallah, ya addinin nasa ma ya ɓata, addinin nasa ma ba daidai yake yin addinin nasa ba, saboda haka shi ba ma addini ya kawo shi ba. Ballantana a ce ya zo yaɗa Adam, ya zo da addini irin nasa ya yaɗa don ya nemi matsayi da kuɗi. Wannan mun san da wannan, kamar yadda yake a cikin littafin da ake ce ma Tarihi Aurubal Jadid, wanda suka ce sun zo da Turawa sun zo da mission ne masu addinin Kirista, saboda ran da suka gama aikin suka tafi, wa'annan 'yan ƙasar da suka ba addinin su za su riƙa kai masu abin da suka zo kwasa tun asali. Sai ga bature ya zo. Da bature ya zo ya aika aika a ƙasashen musulmi, ya ci Indonesia inda tafi kowa yawan musulmi, ya ci Misira, ya ci Baghdad, Faransa ta barko, Italiya ta shigo, Jamus ta shigo, Ingila ta shigo, binnan Portugal ta shigo, suka zo suka hargitsa komai. Al'umman musulmi suka wayi gari kuma yanzu su ba al'umma ba ne. Yanzu al'umman nan ita ba al'umma bace, sunan su musulmi, amma al'umma sun tashi daga zama al'umma. Domin al'umma tana magana da yawu guda ne, al'umma tana da jagoranci guda ne, al'umma tana da manhaji guda ne, al'umma tana ɗore akan tauhidi, al'umma tana ɗore akan manhajin da manzon Allah ya barta. Wannan ba nan inda muke kawai ba, wannan a kusan ko'ina haka yake a Misira, haka yake a Sudan, haka yake a Tunisia, haka yake a Jazair, haka yake a ko'ina. Aka wayi gari yanzu kuma mun tashi daga al'umma, mun zama kawai sunanmu musulmi amma ba al'umma ba. Al'umman Najeriya daban, al'umma ce mai tana yin sallah, tana azumi, tana zakka, tana haji, amma al'umma ce daban, manhajinta daban, dokokinta daban, ƙa'idodinta daban da al'umman Nijar. Al'umman Nijar da muke makwabtaka da su, wanda ‘yan uwanmu ne na addini da harshe da al'ada da ƙasa da wurin zama, saboda haka mu al'umma ne in an haɗe mu. Amma a lokaci guda al'umman Nijar daban, al'umman Najeriya daban. Ta inda yake dokokin da ke hukunta mutanen Najeriya ba su ne dokokin da ke hukunta al'umman Nijar ba. Kamar yadda muna da ‘yan uwa a Kamaru, musu ‘yan uwanmu musulmi, dokokin da ke hukunta mu a nan ba su suke hukunta mutanen Kamaru ba. Kamar yadda yake dokokin da ke hukunta mu nan ba su suke hukunta mutanen Misira ba. Kamar yadda yake dokokin da ke hukunta mu a nan ba su suke hukunta mutanen Algeria ba. Kamar yadda yake dokokin da suke da akwai nan ba su suke hukunta mutanen Indonesia ba. Amma kuma dukkan mu mun yi tarayya akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka yanzu mun tashi daga al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a aikace, amma mu musulmi ne, amma ba al'umma ba. Wannan shine matsalar da muka samu. Kuma wannan shine galiban in mun haɗu irin waɗannan wurare muke bita mu maimaita me ya faru, ya aka yi haka, ya aka yi haka, me ya sanya muke wannan ya dame mu? Saboda yadda muke al'ummancen nan, gobe kiyama haka za a kira mu. Yau mana da kullu unasin bi imamihim, ranar da za mu kira kowace al'umma da jagoransu. Imamu Ali alayhi salam ya ce imma imamu hudan au imamu dalalin, ko shugaban shiriya ko shugaban bata. Saboda Allah, yanzu misali idan aka kirawo mutanen Najeriya, ya ku al'umman Najeriya, da wadawa zai taso? Tambaya nake. Da musulmi, da kirista, da wa kuma? Da pagans, da wa kuma? Wannan ita ce al'ummar da annabi zai maraba da ita ya shiga da ita aljanna? Wannan ita ce al'umma annabi kenan, al'umma annabi kenan? Ita ce al'umma annabi wanda ya bari. To ga wata tambaya din. Idan aka ce to ya ku wannan al'umma ta Najeriya, ku bi shugabanku, kana jin ina za a? Waye shugabanku yanzu? Ina 'yan Najeriya? Ba su nan? Ina 'yan Najeriya? Idan aka ce ina shugabanku, ku taso, kana jin ina za ku? A ni ban ce wuta ba, amma dai ba aljanna ba. Idan aka ce ina 'yan Najeriya, sai ga da musulmi, ga kirista, ga pagans, ga arni, ga kaza, ga kaza, ga kaza, wake da shinkafa. To yanzu wannan su al'umman wane sunansu? Sunansu al'umman wa? Allah ta'ala madaukakin sarki yana cewa allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda shaytan kana dha'ifa.
Allah ta'ala mulkin sarki yana cewa masu imani suna gwagwarmaya, suna jihadi a tafarkin Allah domin ɗaukaka addinin Allah. Wanda kuma ba su ba suna jihadi domin ɗaukaka kalman ɗagutu da ba ɗagutu kariya. Idan muka kalli koda wannan misalin kawai, mu ɗauki wannan misalin, mu ce misali yanzu ɗauko rundunan sojojin Najeriya, dawa-dawa ke ciki, ka ce man da Kirista da Musulmi da kuma pagan, haka ne? To yuqatiluna fi sabilillah, ina tambaya, yuqatiluna fi sabilillah? A'a, ba za ka ce fi sabilillah daguta ba, saboda akwai masu sallah a ciki. In kuma ka ce yuqatiluna fi sabilillah daguti, kaga akwai masu sallah. In ka ce yuqatiluna fi sabilillahi, akwai pagan ma, akwai kuma wanda ba musulmi ba. To isu al'umman wa kenan kuma? Wannan al'umman wace ce? An ki bani amsa. Shi Allah ya raba, ya ce wa'annan yuqatiluna fi sabila, wannan ya ce yuqatiluna fi sabil daguti. Yanzu sai aka yi gamin gambe za aka haɗe. To yuqatiluna fi sabili ma? Ban san ko an kai ganar abin da nake so in nuna cewa yanzu mu ba al'umma ba ne. Mu musulmi ne amma ba al'umma ba. Idan za mu zama al'umma sai idan muna da wata runduna sunanta yuqatiluna fi sabilillah, tsantsan masu imani ne kuma don Allah suke jihadi, to sannan muka zama al'umma. Sannan muka zama al'umma. Sannan kuma sai mun zama muna hukunci da abin da Allah ya saukar. Sai mun zama muna hukunci, saboda Allah ta'ala muke cewa afa hukumal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Yanzu kana iya cewa a wannan ƙasa hukumul lahi ake ko humul jahiliya? To al'umma annabi tana hukunci da hukuncin jahiliya? Al'umma annabi? Yanzu al'umma farko da wani hukunci ta hukunci? Da hukuncin Allah ta'ala. Wadda ta biyo bayanta da wani hukunci ta hukunci? Da hukuncin Allah ta'ala. Amma yanzu an wayi gari ga al'umma musulma amma tana hukunci bi ghairi ma anzalallahu, ba da abin da Allah ya saukar ba. To ya sunanta al'umma annabi? Har yanzu sunanta al'umma annabi? Al'umman wa sunanta? Ina tambaya ba a bani amsa. Na'am? Nan wajen fa. To wajen sistoci kila ko wata malama nan da ta gano inda aka sa gaba. To kaji can wani ce al'umma shaidan ne. Ka yadda al'umma shaidan ce yanzu kai ka yadda a kira ka ƙarƙashin shaidan ne imamuka? Yanzu ka yadda gobe kiyama a kira ka cikin rundunar shaidan, inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah ya gaya mana shaidan yana kiran rundunansa ne saboda su zama 'yan wuta. Yanzu wane ne zai yadda ya zama ɗan al'ummar shaidan? Babu. Wannan irin misalsalai suna nan da yawa. Suna nan da yawa. Sawa'un wayannan manya-manyan al'amura ko kuma a abubuwa shakhsiyya wanda suka shafe mu. Mun san daga cikin abin da musulunci ya muhimmantar shine tsare hankali, tsare hankalin mutum. Shi yasa ya hana shan giya da duk wani abin da zai sa maye. Sai ya ba da doka ce, kuma manzo Allah ya ƙarin bayani, kullu ma khamara ko khalata al-aqla fa huwa khamr. Duk abin da zai jirkita tunani to ya zama giya. Ƙwaya ce, ganye ne, wane wane da sauransu da sauransu. Akwai wata doka ta Allah wadda Allah ta'ala ya hana shan giya da abin da ya kama da haka? Eh, akwai. Saboda mene? Saboda a kiyaye hankalin mutane. Hankali yana cewa giya na da matsala, ƙwaya na da illa, Amma kuma babu wata doka ta ƙasa sahihiya wadda take da alaƙa da Allah Ta'ala wadda ta haramta wannan dan a kiyaye hankalin mutane. Babu. Babu. Abin da yasa suke faɗa da 'yan ƙwaya ko masu shaye-shaye da sauransu, saboda su sama ma kansu aikin yi. Don in babu 'yan ƙwaya da sauransu, lokacin da Bature ya zo ya buɗe gidan karuwai, gidan mata, gidan caca da sauransu, saboda matasa a shagaltar da su da wannan. Har ma sai ya barazana ya je ya kakkama su da kai su ya kulle, bayan kwana ɗaya ko biyu ya sako su, saboda idan babu su ba aikin yi, kuma mutane za su yi tunani, sannan za su ɗauki mataki, saboda haka sai a ba su wannan dama ɗin. To haka nan ƙwaya da ganye da sauransu wa'annan kusan ana kawo, ana supply ɗin su ne, ana kawo su ma ne. In ka je ma kaman inda suke da iko sosai, kaman barikin soja ko na 'yan sanda, wannan wanda suka san wannan sun san wannan. An tsatsare mu a barikin soja, an tsare mu a barikin 'yan sanda, saboda ka mun gani mun sani. Ana sayo wiwi din ne a ba su su sha sannan su fita operation. A gwamnatance ake sowa a ba su. Kaga ashe ba haram ba ne. Ko ba lura ba? Su kuma matasa in za a ƙyale su ba shaye-shaye, to kila za su yi tunani, hankalin su zai ce wani hali muke ciki ne, ya kamata a kawo sauyi, ya kamata a yi kaza, sai a dan buɗa masu wata ƴar kafa su yan shaye-shaye su ɗau, sai a turo ma'aikata hayya hayya kamar duka kenan, ba dan a magance ba, ba dan a magance ba. Amma mu Allah Ta'ala ya haramta mana shan ƙwaya. Allah ta ce innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Da wannan aya Allah ya haramta mana shan ƙwaya, saboda haka sai zama hankalin mu na nan, muna iya tunani, muna iya haddace alqur'ani, muna iya zama malamai, muna iya amfana al'umma, amma sai zama ba doka wadda ta hana. Allah Ta'ala mukin yana cewa la taqrabu zina innahu fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Kar ku kusanci zina. Aka tuttoshe kafafe da yawa, aka tilasta ma mata sa hijabi, aka hana maza su daga abin nan, qul nan